To, wasiƙa ta biyu take cewa ina muku fatan alheri, nema shawara nake buƙata daga gare ku. Ta ce yanzu haka ni dai matar aure ce, kuma abin da mijina ya min baya-bayan nan ban taɓa tsammani ba. Ta ce dalili kuwa shine wai an ce saboda kawai an ce ni ba zan samu haihuwa ba sai mijina ya ƙara aure. Ku ji fa wani zance, wai an ce masa ni ba zan haihu ba har sai in ya ƙara aure. Ya manta Allah ne yake ba da haihuwa. Yanzu haka mun kwashe kusan shekaru 7 tare. Duk da wannan dalilai nasa, ni ban damu ba da waɗannan lokutan da muka kwashe. Na san ba gida ɗaya zai haɗa ni da wata ba, amma kwatsam yanzu zai jajibo wata cewa zai aura. Tunda an ce masa sai ya ƙara aure, shi ya sa zai ƙara aure. Dalilin da ya faɗa min kenan, shi ya sa ya je ya jajibo wata. Duk da na san cewa ba gida ɗaya za mu zauna ba, amma hakan bai damun ba. To, babban abin da yake ƙuntata mun, taɓa min zuciyata. Waɗanda suka ta ce, to, waɗanda suka taɓa tsintar kansu a irin wannan halin, su nake so don Allah su bani shawara, domin yadda zan wuce wannan guri lami lafiya. Ban so in yi abin da zai ci gaba da damun raina, ko kuma ban san abin da zan yi ina da abin da na sani daga baya. Kuma wani daga ciki abin da ya ƙara ɓata min rai shine, ya ma tunkare ni ya min bayani filla-filla cikin nutsuwa, bai iya ba. Wai a WhatsApp, ta WhatsApp fa yake gaya min, ba wai ga ni gashi ba. Sai kuma wani kawunsa da ya, ko kuma in ce wani uncle ɗina na ɓangare na, suka je suka yi magana, ya turo shi ya zo kuma yake ƙara yi min bayani. Har yanzu da nake muku wannan maganar, bai kalle ni fuska da fuska ya ce min zai ƙara aure ba. A'a, tun da ya min magana a WhatsApp, uncle ɗina ya zo min bayani, bai ƙara ce min komai ba. Sai dai mu yi harkar mu ta sabgogin rayuwa da muka saba. Amma maganar ya ake cikin rayuwa kuma makamancin haka bai iya ba. Zuciyata, ina zuwa wajen aiki wasu abubuwan suna ɗebe min kewa. Amma idan na zo gida sai in ji zuciyata babu daɗi kwata-kwata. A taimaka min da shawara, ta ya zan wuce gurin lami lafiya?